Amadu gashi nan ya ɗoka bakin rai bakin fama, komi aka yi muna gani. Sannan mu kan mu a taho cikin gida, an yi miki kaza, an yi miki kaza, ni babu mutum ma don ko ka faɗi ban yarda. Don duk abin da nika so ba a bata mishi, abin da duk nika so ba a bata mishi, mutum bai isa ba. In ina son ka, ina son ka na. Don wa an yuhibbu lillahi, in za ka son mutum to so mutum in ya so al'amarin Allah. Wayar lalahu, in za ka yarda da shi, yarda da shi in ya yarda da al'amarin Allah. Wayan galaba lahu, in za ka hushi da shi, i hushi da shi in ya yi hushi da al'amarin Allah. To don haka bakin rai bakin fama. Wallahi alhamdulillah, Alu ina son Alu ƙwarai da gaske, bakin rai bakin fama. Assalamu alaikum jama'a musulmi. Ga nan ne Hajiya Rabi. Na taho in yi murna a kan siyasa ta da ni da Alu Sarkin Yamma, ina masoyiyar Sarkin Yamma, shina masoyina. A kan siyasa lokacin Sarkin Yamma, alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi ya kyautata ƙwarai cikin Sakkwato. Jihar Sakkwato local government ɗin ga 23 babu inda ba mu dafa ba. Gwargwado ya yi aiki, gwargwado ya yi aiki, ya ba talakawa, ya ba miskinai, ya ba fakirai. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sannan yanzu ga ɗa ya samu, dama kyawun ɗa shiga da ubanai. To Amadu gashi nan ya ɗauka, shi kuma gwargwado ga tituna nan ya yi. Ana cewa Amadu bai yi aiki ba, bai yi aiki ba. A'a, Amadu bai yi aiki ba, wannan aiki na hasida iza hasada ba gaskiya na ba. Wallahi Amadu ya yi aiki gwargwadon zarafi. A dibi tituna, da jihar Sokoto haka take? Ya mai san muna Sokoto kamar London gwargwadon zarafi. Ga gadodi nan yayi na sama, mun koma kamar Saudiya. Tunda Saudiya inda ka tahi ɗaya ka tahi biyu sai ka ga gada sama. To haka Sokoto yau inda duk ka tahi ɗaya ka tahi biyu sai ka ga gada sama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ga tituna, ga sololi an samu ni cikin kwanoni, ga shiyoyinmu gwargwadon zarafi. Sannan talakawa gwargwadon zarafi yana taimaka musu, fakirai yana taimaka musu, miskinai yana taimaka musu. Alhamdulillahi. To wani irin cigaba na aka faɗin Amadu bai yi ba? Amadu ya yi cigaba, ya yi cigaba bakin rai bakin fama. Wallahi sai da maƙiya Allah. Fi sabilillahi, alhamdulillahi, mun ka hamlan kasira. Wallahi mun gode. Allah shi taimaka, Allah shi kama mai. Alu lokacin Alu, sannan an ka san makahi a basu kuɗin allowance allowance wata dut. Amadu ya zaka ya ɗoka ya kama gwargwadon zarafi. Miskinai haka, gidan marayu a taimaka a tahi a kai musu fi sabilillahi. Masha Allahu. Amadu gashi nan ya ɗoka bakin rai bakin fama, komi aka yi muna gani. Sannan mu kan mu a taho cikin gida, an yi miki kaza, an yi miki kaza, ni babu mutum ma don ko ka faɗi ban yarda. Don duk abin da nika so ba a bata mishi, abin da duk nika so ba a bata mishi, mutum bai isa ba. In ina son ka, ina son ka na. Don wa an yuhibbu lillahi, in za ka son mutum to so mutum in ya so al'amarin Allah. Wayar lalahu, in za ka yarda da shi, yarda da shi in ya yarda da al'amarin Allah. Wayan galaba lahu, in za ka hushi da shi, i hushi da shi in ya yi hushi da al'amarin Allah. To don haka bakin rai bakin fama. Wallahi alhamdulillah, Alu ina son Alu ƙwarai da gaske, bakin rai bakin fama. In kun ga na ban hito ni bi Alu ba, to ina gida fa, jikin ya kasa. Don ina fama da kasawar jiki tunda lokaci ya tafi. To amma da ni ji ina jin ƙwari, duk ni ji an ce za a yin wani abu, sai in ban jiya ba sai na zo na gano ma idanuna. Haƙiƙan don haka Ahmadu gwargwadon zarafi ya bi Alu, ya bi Alu, ya yi Alu, ya ga Alu, ya bi Alu, ya gadi Alu. Don bi sai an bi shi. Ahmadu ya yi biyayya bakin rai bakin fama. Biyayya ta ta kai shi ga shi gwamnan jihar Sokoto. Ya yi kwamishina na lafiya, ya yi kwamishina na welfare, bakin rai. Kowa ya tabbatar da lokacin da Amadu ya yi Kwamishinan walfiya. Ni ma kaina lokacin nan ya bani kujera ta zuwa Makka. Ban samu zuwa ba, ya ce mama ba a samu kujerar nan taki ta hito ba, ga kuɗinki. Yabba mata ta ta kirai ni ta bani kuɗi na ga hannuna, ni ba almajirai na, ni ba yarana da abiye da ni. Na aje saura ni ci gaba da su. Na samu wuri na ni saye, ni wa ɗana uku gida da jika na guda. Babbar gona ta Allah ya ƙaddare ni da samu. To ka gani, alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma wallahi na gode. Wallahi na gode. Allah shi taimaka. Allah shi kama mai riko. Allah shi taya shi riko. Allah shi hishe shi sirrin hasidin iza hasada. Shi hishe mu mu duka musulmi don darajar ma'aiki. Da ni da shi da musulmin Allah duka. Allah shi mai jagora. Shi min shi wa musulmin Allah. Allah don girman ka. Shi kuma Alu, Ubangiji Allah ya sa shi gama da lahiya lau da duniyar gada ni da shi da musulmi. Allah shi kama don darajar annabi. Don kai na muka ji cikin jihar Sokoto, kai muka so, kai muka bi, kuma kai na muka zaɓe. Ubangijin girman Allah shi yi ma jagora, shi kama ma, shi kama mana mu duka musulmi. Allah shi taimake mu da hairi. Allah shi hishe ka shirin maƙiya don darajar annabi. Allah shi kama mana. Shi ma jagora. Yaro Bashar shi ya ce mama ke ce kina son ki hita, ki taho mana. Ni ce to in Allah ya so Bashar ina tahiya. Ni tahiya azani. Wallahi gwargwado alhamdulillah mutane sun daɗe ba su ganan ba. Sai gani. Don ko lokacin da an kai kamfe ba a yi kamfe da ni ba, ina wanka ga lokacin. Mai gidana uban yara na ya rasu. Ban hito ba. To ina nan wani sa'i in ɗan hita, wani sa'i ban hita, wani sa'i in ɗan hita, wani sa'i ban hita. Sai ni ce kai yanzu kan wannan lalura gaza ta tahowa za ta kawo wa kai da kai. To ni ko ni sai na hito kai da kai. Lalle in Allah ya so. Radda duk an ka ga ba a gane ni ba to ban da lahiya. Amma baki ina da raina da lahiyata ina motsawa to ina hitowa. Don ba ni jan haraka Alu in ƙyale Alu. Bale ɗan ɗanga. Ba ni jin aikin Alhaji Ahmadu, Ahmadun Alu in ce in zamna. Allah shi ma fofulisfo don darajar ma'aikin Allah. Allah shi kama, shi taimake ka da hairi, shi taimake mu mu duka musulmin Allah don ya Rasulullahi. Allah shi ma jagora.